Maniru al'umma ka so ne, al'umma sun ka ce sun yadda a bashi takara su zaɓe shi. Shi kuma wanga wani mutum guda ka so ne cikin jam'iyya, shi ɗai ka so ne shi ya bashi takara. Ana ɗaya da mutumin da mutum guda tsaisuwa da mutum da al'umma sun ka tsaisuwa, Maniru al'umma na tsaise.
Jama'a, assalamu alaikum. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhaj TV da kuma rediyo, inda muke tare da bakuncin Kwamar Junaidu Malami Ɗan Bafashi, ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar ADC da ke jihar Sokoto.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Kwamar Junaidu Malami Ɗan Bafashi, dan gwagwarmaya na jam'iyyar ADC. Allah hakikanin gaskiya, ina yawan jin mafi akasarin mahaukatan mutane suna cewa babu adawa, don akwai hauka ciki. Ka dubi jam'iyyar ADC, jam'iyyar da akwai irin su Honorable Bashir Usman Gorau, irin su Honorable Dan Maje, irin su Faruku Espada, irin su Honorable Abdulsamad Dasuki, waɗanda duk matasa na kawo ma, irin su Buhari Yarima, da matasa an gwagwarmaya irin su Dan Bawashi, irin su Honorable Sanusi Sarki, irin su Jafar, irin su Tukur Aliyu. Akwai ire-iren waɗanda Kaduna lissafa ma muhimmu 50,000 cikin waga jam'iyya. Fi sabilillah, sai mutum ya dube ka sai ya ce maka babu adawa. To wace irin adawa ka cewa babu? Shin babu adawa cikin jam'iyyar APC da mutum guda ka mulki, ko a'a babu adawa cikin siyasar jihar Sokoto? Da tsere dan takarar gwamna zuwa yanzu ba a wata 2 ba, amma har gwamnatin jiha ta kai karar jam'iyyar ADC cewa ana nan ana tarukan siyasa ba har kamfen ba. Da an haga Honorable Manir Muhammad Dan Iya ya fara zama gida ne, shina amsa 'yan jam'iyyar APC, shina taruwa, shina ganawa da 'ya'yan jam'iyyar ADC, ana barkar sallah, ana zumunci, har gwamnati ta kai kara cewa an fara tarukan siyasa. Alhaji, ina ake shiru? Zaman wali Sokoto wata 2 da suka wuce da bashi takara zuwa yanzu, ina ganin ya zama duk ɗan jam'iyyar APC shekara 3 na cikin gwamnati tasiri. Ina aka cewa an shiru? Alhaji, ko yanzu ai 'yan siyasa ne abba su nan suna wurin ayyukansu. Yau ɗayan aka ce maka irin su Faruku Esfara sun shigo cikin garin Sokoto, su kuma Bashir Goro, su Dan Maji, cikin kwana 1 ko kwana 2 sai ka ɗan APC ka rasa. In ka zo gidajen su ga yan PDP, kaga yan ADC, kaga yan APC, duk an taho wurin harkokin siyasa. Saboda su da gidajen da aka zo a yi siyasa.
Kalubale ne gare ku tsakanin Gwamna Ahmad Aliyu da kuma Alhaji Manir Muhammad Ɗan Iya, cewar ba ku iyawa, shi yasa tun yanzu ga kuka fara jin tsoro.
Ai ta maganar Manir daga da siyasa, dan siyasa wanda jinin siyasa na, wanda duk Sokoto kowa ya san dan siyasa na halatacce. Ai ta maganar Manir Dan Iya, akwai ni tsata takar gwamnati a can zaɓe balle Manir Dan Iya. Ai ko ni a kusa takar gwamnati a can ban ba a can da APC matana Manir Dan Iya daga siyasa, kuma wanda maza da matan Sokoto 'yan siyasa dan kasuwa suna buƙata ta don tarihi ne na siyasa. Alhaji, kai ta magana, ana magana ka ba ai ana magana Manir Dan Iya ba haka gwamna mai ci yanzu. Siyasa su ba guda ba. Maniru kowa ya san mutum na wanda grassroots politician na ya hawar siyasa tun yana dan ƙarami ne har zuwa girma ne. Maniru al'umma ka so ne, al'umma sun ka ce sun yadda a bashi takara su zaɓe shi. Shi kuma wanga wani mutum guda ka so ne cikin jam'iyya, shi ɗai kaso ne shi ya bashi takara. Ana ɗaya da mutumin da mutum guda tsaisuwa da mutum da al'umma sun tsaisuwa, Maniru al'umma na tsaise. Tururo an kai ƙungiyoyi local government, local government, ko ina cikin jihar Sokoto da ta an kai mutu an ce don Allah ba wali takara. Wali roƙo ne an kai, an ce don Allah mu ɗaya ka zo ka takara ka ci al'umma jihar Sokoto. Kaka hada da mutum da mutum guda kawo mu wani jihar Sokoto yanzu kowa san wanda ya yi shi.
Ai mun ga mafi yawanci al'umma su suka yi zaɓe, wanda kuma da rinjayen ƙuri'u masu yawa har shi mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya ci zaɓe. Amma kuma ta ya za a yi kuma ka ce mutum guda na ya zaɓe shi?
Ai Allah, in ka taba gana abin da aka ce ma hoshi da makami, da hoshi da makami da Bello Turji kai da bindiga, da zaɓen da an kai wancan lokaci a gudana. Ai gara hoshi da makami da Bello Turji kai daji da zaɓen na wancan ba zaɓen an kai ba. Ai hoshi da makami ne an kai, ai hoshi da makami ne an kai. Kamar cewa an yi zaɓen, kana cewa zaɓe kaga ana shari'a na aka maka da wannan magana wancan. Ai abin gana an kai hoshi da makami sai an bashi kuɗi, ai shine an kai Sokoto. Ai ba ai zaɓe ba Alhaji, an kai zaɓe wa ka aikar uban doma. Ai ba mai aika da PDP an kai zaɓe Sokoto, ba mai aika da PDP an kai zaɓe. An dai hoshi da makami kuma ai alhamdulillah yanzu a sake raka ta sun 27 bi iznillah mu azna nasara.
Kar ka manta, mafi yawanci wato an yi zaɓen ne wanda yake kuma an yi lissafin ƙuri'u tun da garin Hononi kuma jam'iyyar APC ta fara samun nasara. Ni kaina akwai wani bincike wanda ne a mazaɓar Takalma jam'iyyar APC ta ci, kuma zaɓe ne wanda aka yi shi bisa ga adalci kamar yadda alƙaluma na nuna, wanda ni kaina na shaidi wannan wurin. Kuma akwai wato garin Dambuwa wanda gaba ɗaya dukkanin rumfunonin su mafi yawanci jam'iyyar APC na ci. Haka ma akwai.
Rumfunonin manyan jam'iyyar ku ta PDP wadda yanzu ta rikida zuwa ADC, su ma kansu da yawa an bayyana cewa manyan ku wasu ma ba su kawo rumfunonin su, jam'iyyar APC ne ci. To kuma ya kake ta'allaka wannan zaɓen da cewa ba zaɓe ne aka yi ba? Duk da wannan kaga zaɓe ne dai wanda wato al'umma kuma an je kotun koli ta tabbatar da wannan zaɓe. Kamar to wane mutum na kake ganin shi kan shi mutum guda wanda ka zarga ga cewa shi ya zaɓi gwamna mai ci yanzu?
Shin kana nufin kotun koli ta tabbatar da zaɓe?
Baya ga ci hukuma.
Ai tsaya ka ja, ai kotun koli babu zaɓen da ta tabbatar suwa. Ai abin da an kai shi na kowa ya wuce. Akwai wani abu da aka ce ma "Let my people go". Shi ne an kai ka a cire gonan ku na kowace jam'iyya, kowa ya tafiya ta. Dan APC ya ci gaba da mulki, dan PDP ya ci gaba da mulki, dan kowace jam'iyya ya ci gaba da mulki. Ai ba shari'a ta an kai ba. Ai ba a shari'a ba. An bari kawai mutane kowa ya wuce saboda a zauna lafiya. Shi ɗaya na an kai. Amma in za a tsaya a yi shari'a tsakanin da Allah Najeriya ka tsaya ga gwamnati za a ɗebewa.
Amma ai baka ganin su kansu akwai gwamnonin da suka samu tangarɗa wanda shari'a ce ta adalci, kama Abba Kabir Yusuf, Dauda Lawal Dare da sauransu, waɗanda ba samu nasara cikin kotutuka ƙanana ba sai suka je kotun kolin Najeriya, wacce ita ce ta tabbatar da sahihancin zaɓen da INEC ta ayyana su wanda al'umma ya yi musu.
Awon lalle an tabbatar mai da kujera ta, amma kamar ce bisa ga sharaɗin sai ya koma APC, kuma kaga ya koma ya ko kaga ba shari'a ba kenan.
Ai wannan baka ganin ra'ayi ne wanda kuma kanku kun bar PDP kun dawo ADC?
Eh, mu ba barin PDP mun kai ba. APC ta shiga cikin PDP ta yi dumu-dumu ta lata al'amuran PDP. Sai zan ba mu ai antifati don saba dokar kasa, shi yasa muka ɗauko jam'iyyar da yanzu muka tsarkake wadda muke ciki, wadda ba magana antifati cikin ta. Ai ba barin jam'iyya mun kai ba.
To kuma da yanzu baka ba al'umma ansa tambayar su ba, wane ne ya zaɓi gwamna Ahmadu matsayin mutum ɗaya tilo, kamar yadda ka ce al'umma ta zaɓi wato ɗan takarar gwamna Alhaji Manir Muhammad Ɗaya, haka kuma su waye suka roƙe shi kan shi walin Sokoto ga ya fito takara?
Ita kuma jam'iyyar ADC, local government local government kowane su ya rubuto rubuce da ƙungiyoyi da 'yan majalisu da 'yan majalisun mu na jiha da na tarayya masu ci yanzu da sauran al'umma sun rubuta sun ka ci tsirin Manir Dan Iya matsayin ɗan takarar gwamnati jihar Sokoto. Kaga akwai bambanci. Wanga kaga al'umma sun kai kira cewa tsaya takara, shi kuma kaga mutum guda ɗauki fam ya bashi kuma ce ta shi takarar gwamna. Kaga na da bambanci da wanga da al'umma sun ka ba takara.
Amma an yi zaɓen share fage wanda yake su Alhaji Yusuf Suleiman Dan Amar suna ciki ga wannan lokaci, su Ambasa Faruk Malami, wasu Abdullahi Balarabe Salami da dai sauransu, wanda yake kuma lokacin nan ba su samu nasara ba har suka sauya sheka suka dawo jam'iyyar ku ta PDP.
Ai ba amma bari sun ka shiga da kwata APC ba, hana musu shiga an kai, don an san in sun ka zaɓe da shi wan gwamnan suna aika sai. Ai ba akwai bari sun ka shiga da kwata jam'iyyar APC ba zan iya zaɓe da su ba. Baka da labari wataƙila ka ka tambayi 'yan asalin jam'iyyar APC su baka labari da an ka turan primary election wancan da an ka yi. Ai su Dan Amma da su Yusuf Suleiman da kaka magana, ai ba a ba su ma dama sun ka shiga cikin harkar APC ba lantana ai zaɓe da su.
Amma ai mu kanmu muna cikin wa'anda ga wannan lokaci mun shaidi wannan zaɓen, ko mun ga 'yan takarkarin ne da dama baya ga gwamna Ahmad Aliyu. Baka ganin wannan ya isa su kansu su kalubalance ka cewa su sun yi sahihin zaɓe?
To wagga magana Dan Amar ɗaya ka amsa ta, ko shi ko sanata ko wannan Faruku Malamai Yabo da su Honorable Salami, su dai kai an wannan tambaya. Amma masu akwai bai amsa tambaya, su sun san ba a yi zaɓe wannan lokaci, don da an bari sun shiga wurin zaɓe an ka bari kuma abin ga sun kai zaɓe sahihin zaɓe, ejan na jam'iyyar APC sun kai zaɓe, wala ba za su waɗe ba, wannan gwamnan ba zai ci ba.
Kwamare Junaidu Malami ɗan Bafashi kenan da muka kasance da shi daga tashar Amhaj TV da kuma rediyo. Nuhu Abubakar Ramo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin mu da ma labaran duniya ta manhajar sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Mun bar ku lafiya.